Tun da aka karɓi Nijar, aka karɓi Mali, aka karɓi Burkina Faso, suke tare tarurruka cewa dole ne a zo a sake mulkar Afirka. Da ƙarfin tsiya yanzu sai sun shigo. Inda Ibrahim Traore nan ya fito, abubuwan da yake yi, Turawa yau sama da wata 2 kullum meeting ake sai an dawo Afirka da ƙarfi da makamai an sake mana mulkin mallaka. To kowanne mafarkin da suke yi ai jiya ba yau bace. Babu yadda za a Afirka ta sake shiga ƙarƙashin mulkin mallaka. In ku Afirka ta shiga mulkin mallaka, to in Allah da Faransa da Ingila da sauran ƙasashen Turai sai ya zama cikin kashi huɗu, ƙarshe kashi ɗaya ne zai zamto ya wanzu da rayuwa, kuma mu ma haka. Kashi ukun Allah ya yarda za su bar duniya, kamar yadda mu ma kashi ukun za mu bar duniya. Saboda haka rai biri jini biri za a yi. Gone are those days, ai waɗannan ranakun sun riga sun wuce har abada. Eh, ba mu da missile, ba mu da kaza, amma har abada. Suna nan suna meeting tun da Nijar da Burkina Faso nan da Mali suka yi, suna nan. Dole a dawo yanzu da ƙarfin tsiya, saboda aka ƙyale mu abin ba zai fi ƙarfin su. Kuma ba yadda za su rayu sai da mu, sai da arzikinmu. Suna nan suna shiri za su faɗo mana. To ko su suka faɗo za a yi tsiya-tsiya ne, al'ummarsu fiye da rabi su mutu, mu ma namu za su mutu, sannan kuma kowa ya fara rayuwarsa. Duk abin da suka mallaka mana na makamin nan kuma.